Wuraren da ya kamata mace a matsayin ki na matan aure ki taɓa mai gida ya ji daɗi. Yes. This video is for masu aure. It's for masu aure. In kin san baki da aure, just comot, da ke nake, comot for here, ba da ke nake ba. So akwai wuraren da ya kamata mace ta dinga taɓa namijinta. A matsa mata da yawa, musu special ɗin arewa, daga ka ce taɓa namiji ji daɗi, kawai tunaninsu kawai, burinsu kawai, idan suka tashi don su sa ka ji daɗi, kawai ba inda hannun suke zuwa sai a gurin uwar garin. So taɓa uwar garin ba shi yake sa namiji ya ji cewa ya gamsu ba. Yeah, though wannan is a very sensitive area wanda ake taɓawa. To taɓawa ma akwai yanda zaki shafa shi ko ki taɓa shi ya ji daɗi. So apart from that kuma akwai wasu wuraren da it's not common, amma kuma most men suna jin daɗin wannan gurin. Abu na farko shine wasa da kunne, taɓa kunnen shi, shan kunnen shi, daga bayan kunnen shi, bayan area kunnen shi, zuwa cikin kunnen shi, zuwa gefen kunnen shi, zuwa ki dinga sa harshen ki cikin kunnen, cikin hujun kunnen. Kuma sa harshen cikin kunnen ba wai ki dinga dilala yawu ko kuma ki dinga tara yawu ko kuma ki dinga sa yawu, because shi harshe akwai yawu a cikin shi. To sai kin san yadda za ki dinga yi, kina yani yadda za ki dinga shan shi ba tare da saliva, yawu yana fita, yana it's wani shan ma zai looking so irritating, mutum ba zai ji daɗin shi ba. Kina sha kina hurawa. Wannan kuma maza ya kamata ya zama kuna da extremely tsafta. Sai namiji da yake da extremely tsafta. So idan namiji kana son a dinga maka irin wa'in abubuwan da zan lissafo, sai ka tabbatar kana da mugun tsafta tukuna ka samu wannan gamsuwan daga gurin mace. Abu na gaba shine a shan tafin kafa. Wannan sai ya zama cewa shi sa ce mai tsafta da kyau. Shan tsotsan yatsan kafa ko yatsan hannu. Tsotsan yatsan hannun namiji, kawai yana zaune kuna dan wasa ko kuna dan zaune kuna watching TV ko wani abu dai kuna dan kwance, ki ɗauko yatsan hannun shi ki sa a cikin bakin ki, ko wannan hannun ko yatsan shi haka ki sa a cikin bakin ki, ko kuma yatsan kafan shi haka kina sha mishi yatsan babban kafan shi, and then kina massaging mishi tafin kafan. Yes, ina dan bayan agarin kafa ake cewa, ankle ɗin kafan shi, ki kama shi ta baya haka, kina kamar irin massaging ɗin shi, kina taɓa shi with care, kina bayan kafan shi. So kina muscles ɗin bayan kafan shi, kina ɗan daddana shi haka, kina yi mishi kamar massage, kamar kina mishi maimayi, and then kina kissing ɗin ƙasa kafan zuwa saman cinyo, bayan cinyan shi, bayan kafan shi haka, bayan shi zuwa abin da ya kai a mazaunan shi. So a mazaunan yanda ake yi, you kiss him, shan mazaunai, kina kissing mazaunan shi har kina shashafa bayan mazaunan shi haka, kina kakkamawa with care kamar kina massage. And then shan anal ɗin shi. Wani matan za su ce, "Kai, ba zan iya shan anal ɗin namiji ba." Anal ɗin namiji, akwai maza da yawa suna jin daɗi ana sha musu anal. Anal shine a duburansu, wurin inda toilet suke yin toilet. So wannan duburan idan za ki iya sa harshen ki sai ki buɗe, zai iya miki goho haka, position ɗin goho. Ba mata kawai suke goho ba, maza ma suna goho. Position ɗin goho haka, ki dinga sha mishi cikin anal ɗin shi haka, kina shan shi, kina sa harshen kina wasa da ciki, and then kina sa hannu kina squeezing a mazaunan. Namiji na bala'in jin daɗin wannan abin. Sai kuma ki juya shi haka gaban shi haka yayi rigingine, and then tsakankanin cinyoyin shi ki buɗe ƙafafun shi, tsakankanin cinyoyin shi da uwar garin, wannan ƙashin da yake tsakankanin wannan ɗin shi, cinyan shi haka, sai ki dinga massaging. So wannan wanne ya kamata ya zama akwai oil kamar irin man zaitun da habba haka a gaban ki wanda zaki shafa a hannunki, sai ki dinga mishi massaging ina gefen tsakanin balls ɗin shi, a tsakanin al'auran shi da kuma ƙasan balls ɗin shi, kina massaging gefe-gefen haka, kina massaging ɗin shi with care and concern, and then kina making wasu saut haka wanda zai dinga sa shi yana jin daɗi, yana tada mishi da zuciya. So idan kina massaging wannan gefen, kina tafiya sama, kina zuwa ƙasa, hannun kina ɗan taɓa uwar garin, ba wai kuma taɓawa sosai ba, kawai dai za ki taɓa kamar ba ki taɓa ba. So concern ɗinki ba wurin ba ne ba. Sai ki dawo sama wurin cibiyan shi, then you start kissing that place zuwa sama. An ce shafa a kan maman namiji. Ya ba kowane namiji actually yake jin daɗin wannan ba, amma yana daga cikin abin da yake sa namiji yana jin daɗi. Sai kuma bayan yani wuyan shi, Zuwa bayan shi. It's a very very sensitive place da na mace kamata ki da irin wani zubin zaki iya juya shi, kina shan mashi baya, daga bayan, daga mazaunin shi, ki hau sama, kina kissing din bayan shi zuwa wuyan shi zuwa bayan shi. That place is a very sensitive area wanda maza suna jin daɗin shi. Kuma namiji na son wasa da kanshi, ki dinga shafa mishi kanshi, ya kina shafa mishi kanshi, a lot of kisses. It's a very fun place. And kuma mace ki sama cewa kin iya kissing, you know how to kiss, mouth to mouth kiss, French kiss. Akwai French kiss inda idan kika iya shi and then you kiss ma wani matan kawai sai cikan yawo, ki dinga cika mishi yawo a cikin baki ko ki dinga tawara yawo a bakin ki. Wata wannan, that's not how to kiss. Ki cika bakin ki da nashi, harshen ki yana fitowa yana shiga cikin harshen shi, kina wa'insu abubuwa da sauransu. It's very very important. It's very very important to know how to kiss. And namiji sai sa na ce wannan abun yana buƙatar ya zama na cewa ka iya wanka, ka iya tsafta, kana da tsafta, tsaftan ka is extreme, because sai mace, namiji ya iya tsafta sosai mace za ta iya maka irin wa'annan abubuwan. So Allah ya samu dace. Kuma maza, ana muku irin wannan abin, akwai bukatun kuna nuna cewa kuna jin daɗin wannan, ba wai ku zauna dunkun kunkun ba, ba kwa wani sauti, ba kwa wani nuna alaman cewa kuna jin daɗin wannan abun, kuna yin kaman abun ba kwa jin daɗin shi. So dole ya kamata ku dinga yin nuna kuna jin daɗin shi saboda matan su ji daɗi, mu kusan cewa suna jin daɗin, kuna jin daɗin abubuwan da suke muku. So Allah ya samu dace.